Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano NDLEA ta nemi hukumar NAFDAC ta shiga tsakaninta da ƙwayar magani ta Pregabalin sakamakon yawan ido huɗu da suke yi a duk inda suka je su mame. Za ku ji yadda wasu 'yan Najeriya uku suka tsallake rijiya da baya bayan samunsu da miyagun ƙwayoyi a ƙasa mai tsarki lokacin da suka je umara a baya-bayan nan. Wasu bayan Allah sun shigo da ƙorafi akan kamfanin Diop Ar-Rahman da ya cinye musu kuɗaɗe, inda har wata a cikinsu ta ce so biyu tana zama a prison saboda shi, a yanzu haka kuma ana ta mata barazana da zaginta. Inda ranka aka ce ka sha kallo, wata kotun shari'ar musulunci ta aike da wani matashi gidan gyaran hali bisa zarginsa da sara wa babansa adda aka. Wa iyazu billah. 'Yar shugaban ƙasar Kamaru kira ta ga 'yan ƙasar kada su kuskura su zaɓi mahaifinta a zaɓen da za a yi a watan gobe. Shin ko me yasa ya za ta ki ci gaban mahaifinta? Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bakwar ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Idan mai sauraro zai iya tunawa, mun kawo muku labarai daban-daban akan wani mutum da yake karɓan kuɗin mutane da zummar yi musu visa, wato Diop Ar-Rahman. Mutane da yawa dai sun kawo ƙorafin wannan kamfani akan sun ba da kuɗaɗensu amma kuma shiru, babu kuɗi babu biza. A yau wata baiwar Allah ta sake shigowa da ƙorafi inda ta ce dalilin wannan kamfani har zaman gidan gyaran hali ta yi sau biyu, kuma yanzu haka a duk lokacin da ta nemi haƙƙinta sai a saka ma'aikata su kama ta ba tare da wani dalili ba.
Shi Abdulhadin da Kebi ya sa na tura mai, in ne magana sai biyo ni da ma'aikata. Duk inda ya gani sai ya sa ma'aikata ya ce a kama ni. Har ya sa aka kama ni aka kai ni kotu. Kai ni kotu, alƙalin ya ce me ya haɗa mu? Na ce kan sana'a ne, kaji kaji. Na ce ya haƙuri mu daidaita, shine ya ƙi ya kawo ni. Sai alƙali ya ce to tunda kai immigration ne, ita ma kuma aiki ne na eja kuka zo nan, kuma ta ce ku daidaita tunda yara sun dame ta a bata fasfunan su, me kake so a yi mata? Yanzu ku je ku daidaita. Sai ce shi ba zai daidaita ba da ni. Alƙalin yayyayi ya ce a'a, cin zarafi na take, tana zagi na. Sai ya buɗe voice, ni ma sai na buɗe nawa. Na ce ina zaune a gida ya kira ni ya zazzage ni a gaban 'ya'yana.
Ta kuma ƙara da neman ɗaukin mahukunta da gwamnati akan wannan cin zarafin da ake mata akan haƙƙinta, inda ta ce mutane su ma suna ta bibiyanta ne saboda ta biya su haƙƙoƙinsu da suka bata, inda har ya kai ga ana kiranta a waya ana zaginta da kuma barazanar tsaro.
Daga ya ganni sai ya ce sai ya ɗaure ni kada in yi maganan kuɗi na da fasfon mutane, kuma yara na son fasfunan su da kuɗin su, ni ma suna kai na ƙara. Shi kuma ba dama in yi magana in bi haƙƙina, sai ya ai turo ma'aikata ya ce a kama ni. Kin ga abin da muke ciki kenan. To yanzu an kama Mediok ɗin, yana wajen FCC. Ni yanzu so nake yi a taimaka don Allah don Annabi, Allah ya taimake mu, wannan hukuma ta FCC ta taimaka don Allah ta karɓo mana haƙuƙuwan mu don Allah da muka bayan na yaran mutane mu samu ba su.
To da fatan mahukunta za su shiga kuma a yi mai yiwuwa. Nan kuma za ku ji yadda wasu 'yan Najeriya uku suka tsallake rijiya da baya bayan samun su da miyagun ƙwayoyi a ƙasa mai tsarki lokacin da suka je umara a baya-bayan nan, wanda hukumar NDLEA ta ƙasar nan ta ce bincike ya nuna saka musu miyagun ƙwayoyin aka yi ba tare da sanin su ba, kamar yadda mataimakin shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa Dr. Ibrahim Abdul ya shaidawa wakilin Abba Isa Muhammad ta wayar tarho.
Janar Umaru ya tafi can Saudiya don ya gana da shugabannin hukumar yaƙi da shaye-shayen ƙwayoyi na can ƙasar Saudiya, kuma ya tuttura musu abubuwa hujjoji wanda ya nuna cewa waɗannan mutanen uku da aka kama a airport na Kano ba su ne ke da ƙwayan ba, wasu ne suka manna musu. Kamar yadda kuka san kes da aka yi irin na Zainab ɗin nan na 2018, ita ma ai an sa mata ne ƙwayan. To irin wannan ne. Mun riga ma mun kama ma duka mutanen ma, da wanda ya sa ƙwayan da waɗanda suka taimake shi ya sa musu ƙwayan.
Ya kuma gargaɗi matafiya da su riƙa saka namujiya a duk lokacin da za su bar ƙasar nan, musamman wajen soke ragowar nauyin kayan da ba su cike su ba.
Dama ce an saba gargaɗin mutane ma kar wani ya baka ma jaka ya ce ka riƙe mai. To wani gargaɗin kuma da za mu ƙara shine kun dai ga abubuwan da suke faruwa yanzu, ana manna mutane abin da ba nasu ba. Su ya tabbatar da cewa ya tsaya kayan shi sun wuce, ya tabbatar ne kan wasu su je su sa musu kayan da ba nashi ba. Dan ba ƙaramin al'amari ba ne, Saudiya ba sa yadda, ba sa jin wani abu daga wasu mutane. Idan aka kama mutum da ƙwaya shi kenan an gama da kai kenan.
To Allah dai ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Nan ma dai hukumar NDLEA ɗin ce ta nemi hukumar NAFDAC ta shiga tsakaninta da ƙwayar magani ta Pregabalin sakamakon yawan ido huɗu da suke yi a duk lokacin da suka je su mami. Ga wakilin Abba Isa Muhammad da ci gaban wannan labari.
Abubakar Idris Ahmad, wanda shine kwamandan hukumar ta NDLEA a nan Kano, ya ce kwayan maganin ta Pregabalin ta zame musu mahauta biyu raba hankalin kuda sakamakon yadda suke yawan tozali da ita da zarar sun je kame. Don haka ma yake ganin akwai buƙatar ita hukumar kula da ingancin magani da kayan abinci ta kawo musu ɗauki ta hanyar ware musu tsaba da tsakuwa.
Magani na pregabalin, yawan kwayan maganin da aka samu 450,000, amma abin da mu muke zargi shine yana ɗaya daga cikin abubuwan da matasa yanzu suke amfani da shi, saboda kusan ko da yaushe muka fita sumame samu duk akwai irin waɗannan magunguna. To amma dama haki na tsarin cewa wannan magani kada ya amfani da shi ko ya amfani da shi yana wuyan hukumar NAFDAC ne. Amma sun ce wannan nau'in magani abu ne wanda za a amfani da shi, ba mu da wani hurumi da za mu kama wannan abu.
Kasim Idris Ibrahim shine jami'in hukumar lura da ingancin magani da kayan abinci ta ƙasa reshen jihar Kano, ya ce za su yi abin da ya kamata.
Farko shi ne za mu kai ta ofishin mu ɗora ta kan na'ura mu tantance kowannen kayan ma tana da inganci. Shi ne zai ba mu hasken to me za mu yi da nan gaba a yadda dokar kasa ta tsara.
Jafar Mahmud Yusuf shine wanda ake zargi, ya bayyana cewar.
Ni wannan kaya wallahi ban ma san menene ba. Ni ma direba ne, tuƙi nake. Wanda muka tafi da shi to akwai dabba da nake so zan siyo a inda zai kai kayan. Ina sa ran za a yi mun suna nan da ba da daɗewa ba insha Allahu. Su suna cewar kayan ma nawa ne, amma na san Allah zai lamarinsa insha Allahu.
To Allah shirya mana zuri'a. Yanzu kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Alabashi idan muka dawo za mu ɗora. To barkanmu da dawowa. Inda ranka dai aka ce ka sha kallo, wata kotun shari'ar musulunci ta aike da wani matashi gidan gyaran hali bisa zarginsa da sarawa babansa adda a kansa. Ga wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ci gaban wannan labari.
An gurfa da matashin wato Saidi Muhammad a gaban kotun shari'a musulunci mai lamba 2 da ke ƙofar kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Isa Rabi Kadi Magaya da zakushi tumar samar da mummunan rauni. Lawar gwamnati mai gabatar da ƙara barista Amina Umar ya kasai ita ce ta karanto masa, kuma nan take amsa laifinsa. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 13 ga watan 10 na wannan shekarar domin ganin yanayin mara lafiyar. An dai same shi da kaftawa kanin babansa adda a kansa wai saboda yana yawan yi masa nasiha akan ya shiryu. A wani labarin kuma daga kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke ƙofar kuɗin dai ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini aka gurfanar da Hassan Abu Yazid da kuma Baba Saddi bisa ƙunshi tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da shiga waje ba da izini ba da kuma siyan kayan sata. Lawan gwamnati mai gabatar da ƙara barista Aliya Aminu Yargaya ita ce ta karanto musu, kuma dukkaninsu suka amsa laifukansu. Kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 14 ga watan 10 na wannan shekarar domin yi musu hukunci. An dai same su da zuwa gidan Anas Ladiyo da ke unguwar Goron Dutse suka sace masa na'urar sanya ɗaki wato AC, kuma suka sayarwa da ɗaya daga cikin wanda ake zargi wato Baba Saddi akan kuɗi naira 550,000. Hakan ne yasa a gurfanar da su a gaban kotu.
Na gaida babana. Allah kuma ya raba mu da aikin asha. Nan kuma hukumar kwashe shara ta jihar Kano ce ta gurfanar da wani matashi a gaban kotu sakamakon zubar da shara a kan titi da kuma cin zarafin ma'aikacinsu. An gurfanar da matashin mai suna Yusuf Ishaq a gaban kotun magistrate mai lamba 7 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Wali bisa kunshin tuhumar zubar da shara da cin zarafin ma'aikatansu. Tun da fari dai an same shi da zubar da shara a kusa da gadar Dangi da ke hanyar Kano zuwa Zaria, sannan ya hana ma'aikatan hukumar gudanar da aikinsu tare da nuna halin ko in kula da cewa babu abin da zai faru. Daga bisani ya bi su har ofishinsu ya ci zarafinsu. Lauyan gwamnatin Kano mai gabatar da ƙara Barista Bahijja Aliyu ta roƙi kotu da a karanto masa bayani. Bayan karanto masa kuma nan take amsa laifinsa. Kotun kuma ta aike masa hukunci na zaman gidan gyaran hali na sati 2 ko kuma biyan taron naira 15,000 tare da rubuta takardar neman afuwa ga hukumar. Kotun ta kuma gargaɗe shi da ya guji aikata irin wannan laifi a nan gaba. Bayan fitowa daga kotun ne shugaban hukumar kwashe shara ta jihar Kano Dr. Muhammad S. Khalil Ya ce wannan hukuncin izina ce ga mutane da suke zubar da shara a gurin da bai dace ba.
Takaice ya karya doka akan titi, ya zubar da shara. Ma'aikacinmu ya yi masa magana, sai ya tambaya ya ce ma'aikacin namu ma'aikacin ina ne, ya gaya mai na REMASAB, ya ce to zai zo har REMASAB ya ƙara karya dokar ya zubar da sharar ya ga abin da za a mai. Kuma ya cika wannan alkawari kuwa, ya zo din ya kira ma'aikacin ya ce gashi ya zo zai karya doka, a zo a yi abin da za a yi. So muka zo da haka muka kira jami'an tsaro, suka zo suka ɗauki mataki, washe gari aka kai shi kotu kuma kotu ta yanke masa hukunci.
Aka ce idan kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. Da fatan kunnuwan da dama sun ji. Nan kuma sakataren yana labaran ƙungiyar masu sayar da filaye da haya ta karamar hukumar Ungwaggo, Gambo Ahmad ne ya shigo da kira ga dillalai masu ba da haya a karamar hukumar ta Ungwaggo da su tabbatar sun san duk wani wanda za su ba haya a wannan lokaci domin gudun yin kitso da kwarkwata, musamman a yanzu da ake ta zargin cewa ɓata gari sun hauro daga makotan jihohi.
Muna tabbatarwa da dillalai tabbas in za su ba mutum haya su tabbatar da cewa wanda suka ba haya ɗin sun san shi, kuma sun tabbatar da sun gabatar da shi ga mai unguwa, domin ɗaukar bako a bashi haya babba haɗari ne yanzu a ƙaramar hukumar Ungogo. Idan muka samu mutum ya yi haka, to duk hukuncin da ya biyo kansa to shi ne ya jawa kansa kai ya kuka da kowa.
To da fatan ya isa kunnuwan waɗanda ya kamata su ji kuma su yi aiki da shi. Ita kuwa 'yar shugaban ƙasar Kamaru kira ta yi ga 'yan ƙasar da kada su kuskura su zaɓi mahaifinta a zaɓen da za a yi a watan gobe. Shin ko me yasa 'ya za ta ƙi ci gaban mahaifinta? Ga amsar dai tare da wakilinmu Murtala Abdullahi Dan Sudu.
Rahotanni daga kafafen sada zumunta sun ce Brenda ta yi kira ga 'yan ƙasar da kada su sake zaɓen mahaifin nata, abin da ya tayar da ƙura a fagen siyasar Kamarun, duk da cewa ba a ji dalilanta a fili ba. Maganar ta shafi zuciyar jama'a da dama, musamman ganin cewa mahaifinta ya shafe sama da shekaru 43 akan karagar mulki, wanda ya fara shi tun a ranar 6 ga watan Nuwamban shekarar 1982. Ko da yake wasu na ganin cewa mulkin nasa ya kawo ci gaba, wasu da dama na ganin cewa baba ya tsufa, ƙasa ta tsaya cak, saboda matsalolin da suka yi kaka gida na cin hanci da rashawa, talauci, rashin iya aiki da rikice-rikice a yankunan Anglophone. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ma sun daɗe suna zargin gwamnatin ta Kamaru da takurawa 'yancin faɗar albarkacin baki tare da jirkita harkokin tsarin zaɓe, wanda hakan ya sa kiran na Brenda ya yi tasiri sosai a zukatan al'ummar ƙasar Kamarun, musamman ma masu adawa da tsarin shugabancin Paul Biya. A yanzu haka dai idan duniya na kan yadda 'yan Kamaru za su amsa wannan kira daga cikin gidan na shugaban ƙasa, da kuma yadda zaɓen zai kasance tsakanin shugaban ƙasa Paul Biya da 'yan adawa.
To kun dai ji, shin tana da gaskiya ko kuwa? Kafin mi sallama kuma, ƙungiyar masu fitan kaya ta ƙasa reshen jihar Kano, wato Cleaning Agents, tana gayyatar dukkanin 'ya'yan ƙungiyar zuwa taro na gaggawa wanda za ta gudanar a Hotel ɗin Central, ɗakin taro na Mubarak Hall, a ranar Juma'a 19 ga watan nan da muke ciki da misalin ƙarfe 4 na yamma. Zuwanka wannan taro na da mahimmancin da zai baka damar ci gaba da gudanar da sana'arka ko akasin haka. Allah ya ba da ikon zuwa, amin. Sanarwa daga Ahmad Sani PRO. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takaddan wani bawan Allah mai suna Mika'il Hassan da yake neman kuɗin magani ₦90,000. Sai kuma takaddan neman taimakon wani bawan Allah shi ma da yake neman kuɗin magunguna ₦120,000. Da fatan duka za a da taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki, Nasir Salisu Zango, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.